Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma da ke cikin wannan gida mai tarin albarka, barkanku da warhaka, da fatan dai kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fatan alkhairi. A ‘'yan uwa, Allah Ubangiji ya bamu alkhairin da ke cikin wannan rana. Kamar yadda wani ya yi magana ya ce, wai tun da ake gwamnati a Nijar kawai an taɓa ɗora gwamnonin jihohi waɗanda za su iya tako ƙafa su zo wajen shugaban ko kuma shugaban ƙasa ya ji yaya ayyukansu suke tahiya, ya ji menene matsalolin kowace jiha, ya ji menene matsalolin kowane ɓangare na ƙasa da aka ɗauke su aka ɗora su akan wannan fanni. To ni dai sai in ce gaskiya ko ma dai an taɓa yi, ko ma dai an taɓa yi, to wannan ina tunani sai in ce ni shine na farko a gare ni. Sabida ban taɓa gani ba wasu gwamnonin jihohi sun tako ƙafa sun zo wajen shugaban ƙasa dalilin za su kawo mashi matsalolin da ke cikin jihohinsu da kuma ayyukan da aka ɗora musu. Sai dai in shi shugaban ƙasa ya je can jiha ko kuma in ana wani taro an kirawo su sun zo Yamai fadar gwamnati, nan ma ba wata magana ba ce ba za su yi, kawai za su yi taro ne, abin da ya kawo su kowa ya wace ya je gabansu. Amma da zawar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ku duba ku ga yadda ya ɗora wakilai, ba a ma shekara ba, ba a ma shekara cikin ƙasa ba, ya ɗora su akan aiki a madadin shi a cikin kowace jiha da ke cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kuma waɗannan mutane yau har gashi sun tako ƙafa da ƙafa, shugaban ƙasa ya yi musu magana su zo su ba shi labari me ke faruwa a cikin kowace jiha, in ka ɗauka tun daga Yamai har zuwa Difa, tun daga Agadas har danganewa da Maraɗi, tun daga Doso har danganewa da Tawa. Kenan wannan babban abin alfahari ne wanda za a cewa lallai gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta riga ta zo da aikin gyara ma Nijar zama, gyara ma Nijar zama, ta maida Nijar ita ce ƙasa ta kowane ɗan ƙasa, kuma Nijar ta zama ƙasa cikakkiya mai ‘yancinta kamar yadda kowace ƙasa take alfahari a idon duniya. Wannan dai abin da za a cewa abin alfahari ne. Yanzu waɗannan gwamnoni, kowane gwamna zai kawo abin da ke da kwai na dangance da matsalolin da ke cikin kowace jiha. Za a ɗauki mataki a kowane ɓangare, jiha kaza akwai matsala abu kaza, akwai matsala abu kaza, yaya za a yi a yi maganin shi, sannan yaya za a yi a samu ci gaba a kowane fanni. Kowace jiha haka za a ɗora ta bisa tafarkin abin da kowace jiha take dogaro take kuma tunƙaho da shi a kai, kuma a fannin kowane tattalin arziki. Dangance daga cikin haka, abin da za a samu daga ciki akwai yalwatar kasuwanci, akwai yalwatar kamfanoni waɗanda za a iya samun su a kowane sashe domin su haɓaka tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Mu a koda wane lokaci abin da muke guri, abin da kuma muke da buƙata, kuma gwamnati ta ɗauko hanya abin da take yi shine Nijar ya kasance ta shige sahun gaba wajen ciyar da kanta abinci, abinci wanda Nijar za ta ci, Nijar ta shige gaba a kan wannan. Lallai Nijar ita ke samar da abincin da ake ci a cikin wannan ƙasar ɗungurungum baki ɗayanta. Yau duk ƙasar da za a cewa ta hi ƙarhin abincin da za a ci, to wannan ƙasar ta hi ƙarhin dukkan wata matsala da za a mata tunƙaho ko za a mata dogaro a kai. Duk menene yasa ake yi mumu gori, ake ganin ba wani abu bane ba, ake mumu barazanar banza, gani ake ai ba ma iya riƙe kanmu? Kuma alhali a lokacin baya, lokacin tsohon shugaban ƙasa Murganyi Baba Tanja, Allah Ubangiji ya ji ƙanshi da rahama, kowa ya ga irin dattijan arzikin nan ya jajirce wajen tara wa Nijar abinci da 'yan Nijar za su ci a wadace. Amma sabida wannan lokaci babu masu kishin ƙasa, wai ba su ma san menene kishin ƙasa ba. Kowa dai abin da aka sa mai a ƙwaƙwalwar shi shine kawai ya zama bawa bawan Turawa, ya zama bawa bawan Turawa. Haka shugabannin nan suka kasance har zawwar mulkin PNDS Tarayya, waɗanda duk matsalar da Nijar ta shiga, wallahi tallahi ba na yin rantsuwa, Tarayya ita ce sanadi, su ne sanadiyya, sabida a lokacin da suka ɗauki mulki ba haka Nijar take ba, ba haka Nijar take ba, ba bisa wannan tafarkin take ba. Don haka ina sake dawowa.